Tsakanin ɗan adam da kuɗi, tsakanin ɗan adam, ɗan adam, tsakanin ɗan adam da kuɗi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ya za baki?
Wallahi bawan Allah tambaya ne.
To, Allah sa na sani.
Dan Allah, ko kaga dan malam?
Dan malam, dan malam. Dan malam, ni ma nan dan malam ne, ai dan malam da yawa.
Kai nan dan malam ne. Ina tambayan ka dan malam.
To.
Dan malam. Dan malam wanda yake sa wata kwat da hula.
Eh, na gane shi na.
Amma na zo maka a sulale ina ma magana kana wani kai ma dan. To bari in nuna ma kai ma dan malam din ne. Dan duk wanda ya rabu wannan sunan nawa ne. Saboda ina neman sa ne. Ina so sako ya shiga kunnen ka tunda ka san shi ka kai masa. Ko da rai ko ba rai yau ɗin nan tunda ka nuna ka san shi. Ina son ka gaya masa ina son ganin sa daga nan zuwa faduwan mangariba, in ba haka ba kai za ka zama dan malam.
Dan uwarka. Kana gani? Ka buga mun dutse a kafa.
Ya haƙuri da Allah, ya haƙuri.
Ko haƙuri ba za ka bani ba?
Ban gani ba da Allah, kai haƙuri.
Kamar ya ba gani ba.
Ya haƙuri da Allah, ban gani ba.
Ba na sa da kai. San ka ne ni?
Kai haƙuri.
Ah, sai na ga uban da ya tsaya ma. Sai na Sai na ga uban da ya tsaya ma.
Kai, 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 subhanallah. Subhanallah.
Menene?
Me ya faru ne wai?
Na rantse da Allah.
Eh, Me maka wai?
Menene?
Me maka wannan yaro ka mu dukan shi?
Wannan yaron. Ina cikin tafiya.
Eh.
Ya zo ya buga mun dutse a kafa. In ya karya ni fa.
Kai babba ne. Bai kamata kana biye ma yara ba. Yaro ne ƙarami ne, ai kai babba ne, kai haƙuri.
To na rantse da Allah. Ko 100,000 da abin. Ba zan hakura ba.
Wallahi malam, wallahi malam, ina gaya maka. Kaga in ka sake ka shiga gidan maman yaron nan, wallahi maman shi fitinanniya ce, bala'iyya ce. Kai za ta sa.
Kamar ya haƙuri.
Kaga to wallahi malam, abin da nake gaya maka, ka sake ka shiga gidan nan, uwar yaron nan fitinanniya ce, masifaffiya ce.
Allah ya kyauta. To ai ba bala'in da ban gani ba a duniya. Shekara na 46 a ƙasan gada Lagos. Malo. Na rantse da Allah, bari in gaya ma gaskiya.
Eh.
Ni fa baya wasa ba, ni zan tashi yaƙin duniya. Saboda tsabar bala'i na.
Saboda tsayin bala'i ka ko? Kai ka sake ka shiga gidan nan gawan ka za a ɗauko. Ai ka je Lagos ne baka je Fatakwal ba. Bala'i na Fatakwal. Ka sake. Al inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan.
Wani ne ya kama ni a wajen shakare ni ya tashi.
Ya fara zomo. Kai, an gaya maka ana taɓa ɗan amana a kwana lafiya ne? Ina magana ma kana kallo na kamar mutum da mutum? Banza, ai ni akan ɗan amana, duk wanda ya ƙetaro ku bashi ya kawo.
Ina wuni?
Shi ne yake bada haƙuri?
Shine, shine.
Kai, wanda bai kai ka ba ma ya shigo gidan nan bai fita da lafiya ba, amma ka da kan min ɗan so. Kada kai.
Ina wuni?
Kai.
Ina wuni?
Wallahi. Waye ma kai tukunna?
Na zo gashi.
Na ce waye kai?
Ni almajiri ne.
Almajiri?
Almajiri ne.
Daga ina?
Daga nan Jakara.
Ba na taɓa 'ya'yan malam.
Astagfirullah.
Haka da kan min ɗan amana.
Astagfirullah.
Kai. La ilaha illallah. Kar ka sa.
Ya guri dan Allah.
Ƙarasa abin da za ka faɗi.
Nurin waki.
Ai kana ɗan malam ɗin ma? Eh to wannan fa ya taro abin da har ya mutu ba zai kauce ba. A yanzu zan fita farautarsa. Kai kuma da yake zomo ne jaki, ni in haife ka, wai har kana da tsoro. Saboda me na sa maka Lukumanu? To amma wannan ɗan matar.
Kai. Ya zama dole. Magarin nan ya zama dole. Dan ba zan bari yi wasa da rayuwata ba. Sai ka ce yaƙi. Da irin wannan ba, da irin wannan ba gwara yaƙi. Na ɗauka ni kaɗai ne mara ji. To shine na zo muke zuwa bayani. Gaskiya zan magarin nan. Kawai ni zan koma Lagos. Za ki bi ni kuma shikenan.
Baby, saboda mene kuma?
Kamar ya saboda me? Ana neman rayuwata za a kashe.
Ni dai gaskiya ba na so ka tafi wallahi.
To tunda ba kya so in tafi, ki gina min gida ki kulle na ciki mana.
Baby, ka san in kai nisa da ni akwai matsala fa.
To matsala ta wuce ta rayuwata. Duk da dai an kusa aure, na san cewa idan aka kashe ni ba ku da asara. To kin ga idan na je na kwana biyu komai ya wuce sai a ƙara sa sabon rana.
Insha Allah ma ba za a kashe ka ba, ba wanda zai kashe min kai, kakka damu.
Ke fa na ga ba ma gona ta kike ba. Ya kamata ki bani gudunmawa ne. Kawai ki ce in Allah kiyaye inda guzuri ki bani. In wuce saboda tsira da rayuwata. Kan ma a ji labarin ina nan. Ina wuce kawai. Ki ne zan nemi waya in kira mamanki. Sai a baki mun riƙa waya. Ta ina ma zan bi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina dan malamin ka?
Ke ma budurwar tasa can.
Jama'a, assalamu alaikum, sunana Abdul wanda kuka fi sani da Babulaye. A ina ma abota kallon series na Hausa. Ku kasance tare da mu a wannan ƙayataccen series ɗinmu mai suna 'Yar Daba. Mun tsaya tsaf mun ɗaukar muku shi domin taya ku nishaɗi, ilmantarwa da faɗakarwa. Akwai cakwakiya sosai tsakanin jahilin malami da 'yar daba, saboda ba tana shiga neman shi, shi kuma baya kamuwa, sannan kuma ita ba ta haƙura. Akwai cakwakiya sosai fa. Ku danna mana subscribe a wannan tasha ta Arewa TV domin ku dinga kallon shirin. Duk bayan kwana 2 za mu dinga sakin episode insha Allah. In muka saki yau Laraba, to sai Juma'a za mu saki, sai mu saki Lahadi, sai mu saki, haka za mu dinga sakin shi insha Allah. Mun gode. Dan Allah duk wanda ya kalla ya danna subscribe, sannan ya mana comment a ƙasan bidiyon. Hakan ne zai ba mu damar mu ci gaba da kawo muku wannan series ƙayatacce. Na gode.
Allah sarki. Wai yanzu fa in na sake ki ta saku ko?
Kai, ya na ji ana maganan saki?
A'a, misali ne, haba, ne da ita ai mutu ka raba ne.
Ai baka sani ba.
Eh.
Kai da ita wannan mutu ka raba.
Insha Allah.
Kuma bar wani maganan wani saki. Har abadan abada har aljanna da matar ka ce.
Insha Allah. Insha Allah, dan kamo ta nan, kamo ta nan, dan tafi ta nan. Yanzu kawai sai in ce na sake ta saki uku, duk da a wasa ne yanzu, amma ai zaka ga.
Kai, ya kake maganan ka sake ta saki uku?
Misali wasa na ce yanzu, misali kawai.
Wani irin wasa? Wake wasa da saki? Cewa fa kai ka sake ta saki uku.
Na ce yanzu misali sai in ce na sake ta saki uku, kaga ai wasa ne.
Ya sake ni.
Iyazu billahi.
Kamar ya?
Ai ta saku.
A'a.
Wallahi.
Ta saku. Kuma ƙara matsawa daga kusa da shi.
Kamar ya?
Wallahi ta saku.
A kai ina, haba haba Musa, kan kawo mun shi a cikin. Ya zaka ce ta saku?
Wallahi ta saku. Ya za a yi ka furta ka ce ka sake ta saki uku? Ana wasa da saki ne?
Wa irin wai misali
da muka sha yanzu kan auren mu ka sake ni?
Irin wai da wasa irin wai
Saki uku ma?
Ina zuwa yanzu, bari in kira malam.
Eh.
Bari in kira malam.
Kira, kira, kira malam.
Zan kira malam saboda mu ji iya abin da duk abin da malam ya ce ai za ka ji in ana wasa.
Haba, amma dai gaskiya ni ba zan yarda da wannan maganan ba. Haba dai, daga wasa sai a ce ta saku? Haba.
Ai kana ji, bari ka ji. Wa alaikum salam. Allah ga wata malam. A wani lafiya? Alhamdulillah, ya al'amura, ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Da Allah muna cikin wani yanayi ne na yanzu ni da wani abokina. Mun je an ɗaura masa aure ne daga a Gombe. To yau aka ɗaura auren, yanzu haka muna cikin mota da ni da amarya da ango. To muna jiran ƙawar amarya ta zo sai mu fara tafiya mu taho. To muna cikin wannan yanayi daga wasa kuma sai shi ango yake cewa wai ya saki amaryar shi saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
To ni kuma a matsayina na abokinsa na ga bai kamata a ce na bar wannan maganar ba, na gaya mashi tsakani da Allah sakin nan ya saku da gaske.
Saki nawa ne?
Saki uku ya yi.
Aure a tsakani.
Ya salam, ya salam.
Lalle sai dai ta cika yadda ta auri wani in Allah ta fitar ta ya maida ta.
Aka makallahu, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aka makallawa, ni ne angon da aka yi auren. Kana ji? Da Allah aka makallawa, kaga wannan auren sabo ne, kuma wallahi tallahi na sha wahala kama a bani ita. Dan girman Allah aka makallawa, ka taimaka mun. Ba wani hadisi mai ɗan rauni wanda za a ɗan bincika in ya so ko wani abu ne sai mu baka, dan Allah.
Babu wannan hadisin, ba wata ayan da ta nuna wannan. Ta in ta cika wannan yadda ta auri wani, ta in ta fito ya maida ta.
Ya salam. Mun gode algawar ta malam, mun gode. Ka dai ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dai ji ko?
Kina ji?
Ka cuce ni, duk wahalar da muka sha kafin mu yi aure ni za ka yi ma haka ka sake ni yanzu har saki uku.
Kina ji baby, ki kwantar da
Duk yadda ni da iyaye na.
Kina ji, kwantar da hankalinki dan girman Allah, ai ba wanda ya san abin nan daga ni sai ke. Mai rufa mu juna asiri kawai, in ya so daga baya a gyara auren nan. Dan girman Allah ki rufa mu asiri. Yi haƙuri dan Allah ya ummi. Kin ji ko? Dan Allah, dan Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ka ga abin da ka ja ko? Ka ga abin da kai ko?
Ni ban san ni da wasa, gashi kuma yara na ga suna ta leƙen mu, Allah ya sa dai ba su ji komai ba.
Ai glass ɗin motan a zuge yake sama.
Ke shi yasa nake jin zafi. Kaɗan kunna mana AC mana.
Haba, AC tun ɗazu mota a kunne take, AC a kunne yake tun ɗazu me ne?
Dan Allah, dan Allah.
Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ka cuce ni kawai.
Ba ne ka je ka sa kanka cikin wani hali ba saboda Allah, auren soyayya, mu zo Gombe, mu zo kwana nawa, mu kwana a hanya, mu wuni a hanya, amma ka zo ka ja mana wannan abu. Wannan abun da me yi kama saboda Allah?
Duk ka saki ka taɓa ni, ni ba matar ka bace ba.
Ki ɗan rufa A'a, kina ji ummi, ki ɗan rufa mun.
Mutum ya girma bai san ya girma ba saboda Allah.
Abokina, dan Allah dan annabi kai mare ka rufa mun asiri. Ummi, dan Allah, kin ga ba wanda ya san wannan magana.
Saki ka taɓa ni.
Dan Allah mu shiru da bakin mu kawai. Yanzu mu jira Ikilima tana shigowa kawai, salin alin ga sauran motoci nan a
Wallahi ba zai yiwu ba. Zaman zina kake so mu yi? Zaman zina kake so mu yi da kai?
Kina ji? Ni na san ba mu da aure, wallahi ba zan miki koyo ba, ki dai je.
Kamar ya?
Ai abun kunya ne, ki dai je ki tare dai haka dai, daga baya sai a san.
Wallahi ba zan zaman zina ba. Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ba wannan maganan wallahi.
Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ka sa baki a
Babu Babu wani.
Yo, in sa baki a me? In sa baki a me bayan ka zo ka ja mana aikin banza, aikin Ka ja mana.
Musa, buɗe min mota na fita. Musa, buɗe min ƙofa na fita. Wallahi fita zan yi. In ka saki ka taɓa ni.
Ummi, so ke mutu wai?
Ka mutu.
Dan Allah dan annabi tsaya ki ji. Ummi. Abokina.
Me kake so in ma yanzu?
Dan Allah dan annabi ka gani ba zai yi ta fita in fita mu yi shouting, ban so asiri na to dan girman Allah a sasanta abin nan.
Me kake so in ma?
Dan girman Allah a san yadda za a yi. A san yadda za a yi, ban so magana ta fita. Ai na ji kun yanzu duk wahalar da na sha a ce daga wasa.
Bari ka ji, idan aka zo kan maganan addini, abin da aka ce wannan addinin musulunci ne ya gindaya shi, ni ba na iya rusa shi, ba na iya munafunci a kansa. Ba abin da zan ɓoye. Ka riga ka san wannan abin, na sani, ita ta sani, Allah yana kallon mu, mu zo mu yi wani nuku-nuku, mu zo mu yi wani abu wai ku je kuna zama wannan da zama, ka san bala'in da zai same ku. To saboda haka wannan abun kawai haƙuri za ka yi, sai dai mu je mu nemi wata kuma. Ita idan Allah ya sa ta yi aure ta fito.
Duk wahalar da na sha a ce mu nemi wata.
To waye sa ba kai ka ja ba? Daga wasa yanda ka san kai kullum mugun wasa, duk inda muka je ka mana wasa. Eh, saboda Allah ya ka ce jahilin malami, kullum ya ka mana wasa. Wallahi sai na kai karanka wurin haske. Bari kawai.
Ka kai ƙara na wajen duhu ma ba haske ba, ina cikin wannan halin ya ci uban shi hasken.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina dan malamin fa?
Ke ma budurwar tasa can kina neman ɗan malam?
Kina tambaya kina gaya min magana, ni bai kashe shi ce.
Me miki? Me dalilin neman shi da kike neman ki kashe shi?
Gaskiya ne, kuma ni ba na.
Kai. Kai.
Ya haƙuri na Allah. Astagfirullah. Astagfirullah.
Me ya faru?
Za ta kashe ni.
Kai, wace ce?
Wata mata ne.
A ina?
Ta ce ta rantse da Allah. Din da ta gani sai ta kashe ni.
A nan garin?
A nan garin.
To me kai mata?
Wani yaron ta ne ya buga min dutse. Na shiga ina dukan shi. Kawai. Zai ta kashe ni.
Kwantar da hankalin ka, yi mun bayani. A garin nan babu wani ɗan iskan da bai san ni ba a garin nan. Ka gaya mun ko waye, ko mace ko namiji, babu wanda ban sani ba lungu lungu.
Ta fi ƙarfin kowa.
Wace ce ita? Babu. Za ka gane ta in ka ganta?
Zan gane ta.
Za ka gane ta?
Zan gane.
Mu je ka nuna min ita.
Kai! Ba zan iya zuwa ba.
Saboda mi?
Na rantse da Allah.
Na tsaya ma, mu je.
Zan dai ma kwatance.
Ba za ka je ba kenan.
Za ka ta. Tana yawan sa takalmi mai rufi da hula sanyi. Da wata riga a sama.
Eh.
Da ka ganta kaga alamun mai kashewa.
Kar ka damu, mu je. Mu je, a gaban ka aikin zai fi kyau. Bari na kira ta, za ta zo. In ta zo kar ka ji tsoro.
To.
Ka ji?
To.
Komai kuma zai riga ya wuce. Da ƙile me kake haka ne? Kuma ba ka da gaskiya.
Sa'ai ma oga. Sai ka sha sa'ai maka kira in dai naka ne alheri ne. A dafa kaina in samu albarka.
In albarka kike nema, mai dan malam ya miki. Haka na ce a yi. To da yau sai yau ba ke ba dan malam. Ya dai? Dan malam ya shiga inuwata. Da haka daga yau sai yau.
Ya riga ya ci lafiya oga. Ya ci lafiya oga. Amma dan matan nan.
Dakata dan malam. Dakata dan malam.
Kai! Kai! Kai!
Kan na sake ji.
Kai!
Da haka je a ci gaba da aiki an banda irin wannan.
Kai!
Wai kaga wai jiya wai an ci Man U?
Ni kaina abin ya bani mamaki.
Ni fa duk ɗauka na fa Man U sai sun ci Liverpool fa.
Ai ka san mene, su sun tunanin za su ci banza ne.
Har huɗu fa.
Kai, ai sun ɗiba kaya jiya.
Amma dai wasan nan jiya ya ban mamaki, na rantse da Allah. 4-0.
Ai ba ma wanda bai ba mamaki ba. Ina ga ma mutum.
Wai baba, ka ga package ko? Wallahi tallahi ni ta burge ni fa.
Hai, ka ba raba kanka, wannan ai ƙarshen bala'i kenan.
Kai, ni fa irin kayan da nake so ba kenan.
Za ka taro ma kanka mat fa.
Kamar ya?
Na rantse ma da Allah. Ai da ka bi wannan gwara ka samu ruwan sanyi ka watsa ma kanka kai tsalle ka faɗa transformer.
Wannan ɗin? Kai, ni fa wallahi sai na je na ciza mata fa, Allah kuwa.
Ka ciza. Kaga ka rufa ma kanka.
Kai da Allah, kai ina kai da wuya ta kashe mu.
Kaga dan ragowar kiban nan naka billahi.
Eh, ka je baba ya baka, na bar abinci a gida. Na bar abinci a gida, ku je ɗaki za ku duba za ku ga abinci. To ai saboda ku nake riƙe waya ma, in ba dan ko me zan yi da waya?
Eh.
To.
Barka dai. Ya aka yi ne?
Lafiya?
Lafiya lau kawai. Ya wuya na ganki ne naga irin kala ta, na ce to bari in zo an
Uban nan kai, ni rabon da idariya ma ina jin na kusa wata 5. Kai yanzu ba teshan, ba wani tunani, ba komai, kawai ka ganni.
Ya to.
Ka zo gaba na ka ce kana so.
To ai ni na ga zaren yi kalar yadin ne. Wallahi ni fa kin burge ni fa. Ina son in ga mace a tsaye irin ba.
Iri na?
Eh wallahi.
Kuma kake tsorata kana karuwa kamar ka ce kana so na? Ka tsaya namiji irin namiji yanda ka iya shahada ka biyo ni. Idan na yo kanka ma ka tsaya. Shine irin wanda nake so.
To wallahi.
Amma na bi ka ka gudu, ai ba zan iya zama da kai ba.
To kin burge ni wallahi. Alƙur'an ina son ki.
Gaskiya wannan yaro dai, ya sunanka ne?
Sunana Babulaye. Sunana Babulaye. Eh.
To gaskiya ka ci lafiya.
Ko?
Wallahi ka ci lafiya. Babulaye.
Eh.
Har ka iya biyo ni, ni ta Rasulullahi sai hali sai sallah. Allah gata na Annabi Muhammadu jagora. Har ka biyo ni wai ka zo ka kalli fuska na kowa na shakka ka ce kana so na. Wallahi ka yi mini.
Haba.
Wallahi ka.
Allah sarki. Na gode sosai. Kika ce sunanki ta Rasulu ko?
Sunana ta Rasulu.
A ina kike da zama ne?
Gidana na daga nan baya.
Ok, ni kuma ina unguwar shanu ne.
A unguwar shanu kake?
To ai mahaifina shine gaga.
A a a. Ce dan gidan yaya ne.
Wallahi kuwa.
Allah sarki. Yana lafiya?
Lafiya lau wallahi.
To amma kaga shi babanka bai da tsoro.
Wallahi to ai muke sai in
Da lokacin da ana yara ba zan ce da ni ba dan kaka ce wani abu. Gagara muke ce mai, yanzu kaga da ya girma da ake cewa gaga.
Eh, gaskiya ne.
To amma kai ka rage tsoro.
Ai mu indomi da kwai da shayi da biredi duk ya dan taba mu.
To ka daina kuka ma wannan in ga maka rage shanta.
Ko?
Karkashi duk wani abu da ke da yauki ka barta domin ka ji ka a tsaye.
To yanzu a kwance nake?
Ka wuce mu tafi ka dai, ni ba na fa magana ana yi.
To.
To mu je sarki.
Allah sarki. Wallahi na zo yin aski ne, nace ba zan ma iya askin ba, kawai na kira kin karas.
Allah sarki baby na.
Wallahi.
Ai sai sa tunda na ga kiran ka sai na fito.
Wallahi ga dai shi yau muka haɗu, amma kin ga har mun shaku.
Wallahi tallahi.
Ai ni ina son in ga mace irin tana da tsatsauran ra'ayi kuma tana irin ba ta da matsala, ba ta da tsoro, ba ta da wannan.
To ai ni ma ba wai bana son mutane ba ne, kawai ba dai wanda zai iya zuwa ne ya ce yana so na.
Ki ce ni na taki sa'a sosai.
Gaskiya wallahi.
Kai. Wallahi ni ma na ga mun shaku sosai fa.
Wallahi.
Me zan gani haka? Dama kai mai yaudari ne? Ka san ina zuwa ina samun ka da wani, wace ce wannan? Me kika zo yi wajen shi?
Jama'a assalamu alaikum, sunana Abdul wanda kuka fi sani da Babulaye. A ina ma abota kallon series na Hausa. Ku kasance tare da mu a wannan ƙayataccen series ɗinmu mai suna 'Yar Daba. Mun tsaya tsaf mun ɗaukar muku shi domin taya ku nishaɗi, ilmantarwa da faɗakarwa. Akwai cakwakiya sosai tsakanin jahilin malami da 'yar daba, saboda ba tana shiga neman shi, shi kuma baya kamuwa, sannan kuma ita ba ta haƙura. Akwai cakwakiya sosai fa. Ku danna mana subscribe a wannan tasha ta Arewa TV domin ku dinga kallon shirin. Duk bayan kwana 2 za mu dinga sakin episode insha Allah. In muka saki yau Laraba, to sai Juma'a za mu saki, sai mu saki Lahadi, sai mu saki, haka za mu dinga saki shi insha Allah. Mun gode, dan Allah duk wanda ya kalla ya danna subscribe, sannan ya mana comment a ƙasan bidiyon. Hakan ne zai ba mu damar mu ci gaba da kawo muku wannan series ƙayatacce. Na gode.
Allah sarki. Wai yanzu fa in na sake ki ta saku ko?
Kai, ya na ji ana maganan saki?
Eh
A'a, misali ne, haba, ni da ita ai mutu raba ne.
Ai baka sani ba.
Eh.
Kai da ita wannan mutuka raba.
Insha Allah.
Kuma bar wani maganan wani saki. Har abadan abada, har aljanna da matar ka ce.
Insha Allah. Insha Allah, dan kamo ta nan, kamo ta nan, dan tafi ta nan. Yanzu kawai sai in ce na sake ta saki uku, duk da a wasa ne yanzu, amma ai zaka ga.
A'udhu billahi. Kai, ya kake maganan ka sake ta saki uku?
Misali wasa na ce yanzu, misali kawai.
Wani irin wasa, wake wasa da saki? Cewa fa kai ka sake ta saki uku.
Na ce yanzu misali sai in ce na sake ta saki uku, kaga ai wasa ne.
Ya sake ni.
Iyazu billahi.
Kamar ya?
Ai ta saku.
A'a.
Wallahi.
Ta saku. Kuma ƙara matsawa daga kusa da shi.
Kamar ya?
Wallahi ta saku.
Ha? A kai ina, haba haba Musa, kan kawo mun shi a cikin.
Wallahi ta saku.
Ya zaka ce ta saku?
Wallahi ta saku. Ya za a yi ka furta ka ce ka sake ta saki uku? Ana wasa da saki ne?
Wa irin wai misali
Duk gwagwarmayar da muka sha yanzu kan auren mu ka sake ni?
Irin wai da wasa irin wai ma
Saki uku ma?
Ina zuwa yanzu, bari in kira malam.
Eh.
Bari in kira malam.
Kira, kira, kira malam.
Zan kira malam saboda mu ji iya abin da duk abin da malam ya ce, ai za ka ji in ana wasa.
Haba, amma dai gaskiya ni ba zan yarda da wannan maganan ba. Haba dai, daga wasa sai a ce ta saku? Haba.
Ai kana ji, bari ka ji. Wa alaikum salam. Allah ga wata malam. A wani lafiya?
Lafiya na aiki.
Alhamdulillah, ya al'amura, ya ɗalibai?
Alhamdulillah.
Masha Allah. Da Allah muna cikin wani yanayi ne na yanzu ni da wani abokina.
To, Allah na sani.
Mun je an ɗaura masa aure ne daga a Gombe. To yau aka ɗaura auren, yanzu haka muna cikin mota da ni da amarya da ango.
To.
To muna jiran ƙawar amarya ta zo sai mu fara tafiya mu taho.
To, na jin ka.
To muna cikin wannan yanayi daga wasa kuma sai shi ango yake cewa wai ya saki amaryar shi saki uku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
To ni kuma a matsayina na abokinsa na ga bai kamata a ce na bar wannan maganar ba, na gaya mashi tsakani da Allah sakin nan ya saku da gaske.
Saki nawa ne?
Saki uku ya yi.
A aure a tsakani.
Ya salam, ya salam.
Lalle sai dai ta cika yadda ta auri wani, in Allah ta fito ta ya maida ta.
Aka makallahu, salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aka makallawo, ni ne angon da aka yi auren. Kana ji? Da Allah aka maka lawo, kaga wannan auren sabo ne, kuma wallahi tallahi na sha wahala kama a bani ita. Dan girman Allah aka maka lawo, ka taimaka mun. Ba wani hadisi mai ɗan rauni wanda za a ɗan bincika in ya so ko wani abu ne sai mu baka, dan Allah.
Babu wannan hadisin, ba wata ayan da ta nuna wannan. Da in ta fito wannan yaddan ta auri wani, ta in ta fito ya maida ta.
Ya salam. Mun gode Allah ta malam, mun gode. Ka dai ji ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka dai ji ko?
Kina ji?
Ka cuce ni, duk wahalar da muka sha kafin mu yi aure ni za ka yi ma haka ka sake ni yanzu har saki uku.
Kina ji baby, ki kwantar da
Duk yadda ni da iyaye na.
Kina ji, kwantar da hankalinki dan girman Allah, ai ba wanda ya san abin nan daga ni sai ke. Mu rufa mu juna asiri kawai, in ya so daga baya a gyara auren nan. Dan girman Allah ki rufa mu asiri. Ya haƙuri dan Allah ya ummi. Kin ji ko? Dan Allah, dan Allah.
Wallahi ba zai yiwu ba.
Ka ga abin da ka ja ko? Ka ga abin da kai ko?
Ni ban san ni da wasa, gashi kuma yara na ga suna ta leƙen mu, Allah ya sa dai ba su ji komai ba.
To ai glass ɗin motan a zuge yake sama.
Ke shi yasa nake jin zafi. Kaɗan kunna mana AC mana.
Haba, AC tun ɗazu mota a kunne take, AC a kunne yake tun ɗazu me ne?
Dan Allah, dan Allah.
Ka ƙyale ni, ka ƙyale ni, ka cuce ni kawai.
Ba ne ka je ka sa kanka cikin wani hali ba Saboda Allah, auren soyayya, mu zo Gombe, mu zo kwana nawa, mu kwana a hanya, mu wuni a hanya, amma ka zo ka ja mana wannan abu. Wannan abun da me yi kama saboda Allah?
Duk ka saki ka taɓa ni, ni ba matar ka bace ba.
Ki ɗan rufa A'a, kina ji ummi, ki ɗan rufa mun.
Mutum ya girma bai san ya girma ba saboda Allah.
Abokina, dan Allah dan annabi kai mare ka rufa mun asiri. Ummi, dan Allah, kin ga ba wanda ya san wannan magana.
saki ka taɓa ni.
Dan Allah mu shiru da bakin mu kawai. Yanzu mu jira Ikilima tana shigowa kawai, salin alin ga sauran motoci nan a
Wallahi ba zai yiwu ba. Zaman zina kake so mu yi?
A'a.
Zaman zina kake so mu yi da kai?
Kina ji? Ni na san ba mu da aure, wallahi ba zan miki koyo ba, ki dai je.
Kamar ya?
Ai abun kunya ne, ki dai je ki tare dai haka dai, daga baya sai a san.
Inna lillahi, wallahi ba zan zaman zina ba. Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ai ba zai yiwu ba. Ba wannan maganan wallahi.
Wallahi ba zan yi zaman zina ba.
Ka sa baki a kana
Babu wani Babu wani.
In sa baki a me? In sa baki a me bayan ka zo ka ja mana aikin banza, aikin Ka ja mana.
Musa, buɗe min mota na fita. Musa, buɗe min ƙofa na fita, wallahi fita zan yi. In ka saki ka taɓa ni.
Ummi, so ke mutu wai?
Ka mutu.
Dan Allah dan annabi tsaya ki ji. Ummi. Abokina.
Me kake so in ma yanzu?
Dan Allah dan annabi ka gani ba zai yi ta fita in fita mu yi shouting, ban so asiri na to dan girman Allah a sasanta abin nan.
Me kake so in ma?
Dan girman Allah a san yadda za a yi, a san yadda za a yi, ban so magana ta fita. Ai na ji kun yanzu duk wahalar da na sha a ce daga wasa.
Bari ka ji, idan aka zo kan maganan addini, abin da aka ce wannan addinin musulunci ne ya gindaya shi, ni ba na iya rusa shi, ba na iya munafunci a kansa. Ba abin da zan ɓoye. Ka riga ka san wannan abin, na sani, ita ta sani, Allah yana kallon mu, mu zo mu yi wani nuku-nuku, mu zo mu yi wani abu wai ku je kuna zama wannan da zama, ka san bala'in da zai same ku. To saboda haka wannan abun kawai haƙuri za ka yi, sai dai mu je mu nemi wata kuma. Ita idan Allah ya sa ta yi aure ta fito.
Duk wahalar da na sha a ce mu nemi wata.
To wa ya sa ba kai ka ja ba? Daga wasa yanda ka san kai kullum mugun wasa, duk inda muka je ka mana wasa. Eh, saboda Allah ya ka ce jahilin malami, kullum ya ka mana wasa. Wallahi sai na kai ƙaranka wurin haske. Bari kawai.
Ka kai ƙara na wajen duhu ma ba haske ba, ina cikin wannan halin ya ci uban shi hasken.